Saboda haka raƙumi shan ruwansa kamar shan ruwan mota ne, tanki ne da shi. Waɗansu malamai suna ganin wato bature da ya mota, raƙumi ya yi nazari, raƙumi ya yi nazari ya yi mota. Dukkan abin da raƙumi yake da shi, shi ne aka ɗauka aka yi mota da shi. Raƙumi yana da full light, yana da dim. Raƙumi yana da wato wasu gasu da suke sauka su kare masa ido, kamar wani glass, yadda ake samun mota glass a gaban mota, raƙumi yana da glass. Isa duk iskan hamada baya cika masa ido, wannan glass ɗin yake buga, yake bugu yana abin nan. Haka kuma zafin hamada baya ratsa idanun raƙumi. Dama kuma ga shi full tank, ya sha ruwan da zai sati guda yana tafiya a cikin raƙumi. Kuma sannan raƙumi a cikin sahara, sannan raƙumi kuma yana da sifirin. Duk irin nauyin da raƙumi sai gana tafiya akan hamada. Amma kai idan ka taka wannan yashin, ƙafa ka sai ta nutse. Amma shi kuma gashi ya ɗauko ma kaya, amma shi kuma ya taka ya wuce, kuma shi bai nutse ba. A wani gurin ma idan kana son ka tsira, bayan kayan raƙumin kuma sai ka sake hawa kan kayan ya tserar da kai wannan gurin, don kai haka nutse, shi ba zai nutse ba. Wannan abubuwa da dama suna nan a cikin raƙumi, wanda wasu malamai suna gani da shi ne turawa suka yi nazari suka yi raƙumi. Saboda haka mota mai ɗaukan kaya nau'i-nau'i an yi nazarinta ne daga raƙumi. To yadda raƙumi ke shan ruwa, waɗannan mutane haka za a tilasta musu shan wannan ruwa. Allah maɗaukaki yake cewa hadha nuzuluhum yawmaddin. Wannan shine irin masaukin da za a musu a ranar lahira. Ba za a yi musu masauki mai kyau irin na waɗancan 'yan aljanna ba, ko ashabul yamini ko as-sabiqun as-sabiqun. Allah muke roƙo ya kare mu da fadawa cikin wannan tawaga ta uku wadda take samun kanta a cikin babbar musiba. Allah maɗaukake mana tsira.